Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, gwamnonin jihohin ƙasar sun goyi bayan kafa 'yan sandan jihohi wanda Majalisar Tattalin Arzikin ƙasar za ta sake zama a kai a sabuwar shekara. Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta buƙaci Somalia da Habasha su gaggauta aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da Amurka ke goyon baya. A yau Juma'a al'ummar Siriya ta yi bikin murnar hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Kanan labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Kusan ɗaukacin gwamnonin Najeriya sun amince da buƙatar samar da 'yan sandan jihohi domin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar. Wannan ya biyo bayan taron da suka gudanar ne a Abuja. Gwamnan Kaduna Uba Sani ya yi wa manema labarai bayani dangane da wannan mataki kamar haka.
Duka jihohi guda 36 sun miƙa rahotonsu da aka ce ƙwaya rubuto akan maganan ƙirƙiro 'yan sanda na jiha, kuma kusan duk jihohi 36 kowane jiha sun yi da cewa yin 'yan sanda na jihohi shi zai kawo ƙarshen wannan matsala da ake fama da shi na rashin tsaro. In ka duba ƙasar nan akwai mutane akalla miliyan 230, kuma in ka duba duka sojojin da ke ƙasarmu ba su ci 250,000 ba, 'yan sanda ba su ci 370,000, kuma zai ba 'yan sandan dama su riƙe makamai irin su AK-47. Yanzu ka je ka dubi 'yan sa kai da muke da su a jihohi, doka bata ba su dama su riƙe manya-manya makamai ba. To amma shi harkan 'yan sanda na jiha yana da abubuwa da dama. Na ɗaya, yawancinsu zaka ga cewa 'yan wuri ne, sun san yanayin wurinsu kuma ya san kowa a wurin nan. Haka 'yan sanda na jiha za ka bi daidai ka'idojin shiga 'yan sanda na ƙasa, kuma za a tantance ka.
Gwamnan Kaduna Uba Sani. To, Majalisar Wakilan Najeriya ta sanar da shirin gudanar da bincike kan yadda aka yi amfani da dala miliyan 232 na bankin, wato bashin Bankin Duniya da aka karɓo ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Matakin ya biyo bayan amincewa da ƙuduri da Chike Okafor ya gabatar a zauren majalisar jiya Alhamis. Da yake gabatar da ƙudurin, Okafor ya bayyana cewa rancen da aka karɓo a shekarar 2018 an yi shi ne domin inganta abinci mai gina jiki a tsakanin matasa, musamman mata masu ɗauke da juna biyu a jihohin Abia da Akwa Ibom da Gombe da Kaduna da Kano da Kogi da Kwara da Nasarawa da Niger da Oyo da kuma Filato. A Najeriya, ganin yadda harkokin yau da kullum ke ci gaba da taɓarɓarewa a yankin arewacin ƙasar sakamakon rashin shugabanci na gari, wasu matasa sun haɗa kansu wajen kafa wata ƙungiya wadda za ta tunkari lamarin ba tare da la'akari da addini ko kabilar da mutanen yankin ke bi ba. Aminu Sani Sado na ɗauke da ƙarin bayani.
An gudanar da taron ƙaddamar da ƙungiyar Tauraron Arewa a Kaduna, kuma al'umma da dama sun halarci wajen taron. Alhaji Attahiru Bafarawa da Hajiya Naja'atu Muhammad na cikin jagororin 'yan kwamitin amintattu na wannan ƙungiya.
Yara matasa, wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce, amma kuma ta siyasa ce. Ita wannan ƙungiya, ƙungiyar da za mu haɗa kanmu ne, in mun haɗa kanmu ta fi ƙarfin kowace jam'iyya. Manufar wannan ƙungiya, duk wanda ke son ya zan shugaban ƙasa sai yana neman goyon bayan mu, in mun haɗa kanmu sai mun ba shi condition.
Tauraron Arewa daman tauraro wanda Allah ne ya ajiye shi a sama, ana kiransa the Northern Star. Idan ba a raba kanku ba, ba za ku gane cutar da gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata yake muku ba. Ina tabbatar muku ba wanda ya isa ya ɗaga mana yatsa, don za mu datsa hannun. Ku matasa, yanzu abin a hannunku yake. Idan kun ga dama ku sayar.
Da yake masu jawabi a wajen taron sun koka kan yadda aka yi amfani da addini da kuma ɓangaranci wajen raba kan al'umma arewacin ƙasar. Ga abin da Muhammad Awwal Sharif da kuma Reverend Ezekiel Bulus ke cewa.
Za mu faɗa da wannan zalunci da ake a wannan ƙasa, za mu faɗa da yadda ake so a raba mu, za mu faɗa da yadda ake sace mana kuɗi ake mai da mu baya, kuma da yardan Allah da mu musulmi da kiristoci za mu nasara akan waɗannan azalumai in Allah ya.
Ba batun cewa ni ina Kirista, wancan yana a'a, mu dukan mu mu taru mu zama ɗaya, domin za mu ci moriyan haka fiye da yadda za mu rarraba juna.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To, gwamnatin sojin Nijar ta dakatar da gidan rediyon BBC na tsawon watanni 3 sakamakon yaɗa rahoton kashe sojojin Nijar 90 da mayaka masu ikirarin jihadi suka yi.
Matakin da ya sanya gidan rediyo na Birtaniya cikin jerin kafafen yaɗa labarai na yammacin Turai da Nijar ta dakatar, bisa zarginsu da yaɗa labaran ƙarya. Tun bayan ƙwace mulki a watan Yulin 2023, gwamnatin mulkin soji ta haramta kafafen yaɗa labarai na ƙasashen yamma da dama yaɗa shirye-shiryensu a cikin ƙasar. A watan Agusta aka dakatar da RFI da France 24 na Faransa daga watsa shirye-shirye a cikin wannan ƙasa. Haɗakar jam'iyyun adawa a ƙasar Togo sun sanar da ƙauracewa shiga zaɓen 'yan majalisar, wato majalisun dokoki, wanda zai baiwa shugaban ƙasar Faure Gnassingbé cikakken iko da mulki. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
A ƙasar ta Togo, Brigitte Kafui Adjamagbo Johnson, 'yar majalisa ko mai jagorantar jam'iyyar adawa ta DMP, ta tabbatar da cewa ba za su shiga zaɓen 'yan majalisar dattawa na farko a ƙasar ba. Wannan 'yar majalisa tana mai cewa gwamnati tana son shirya waɗannan zaɓuka ne domin samar da hanyoyin shimfiɗa tsarin kafa jamhuriya ta biyar, hanyar baiwa shugaban ƙasar damar ci gaba da mulki har illa ma sha Allah. Brigitte Kafui Adjamagbo ta bayyana haka ne a matsayin cin amanar ƙasar da kuma rashin cika alƙawura da suka ɗau ga 'yan ƙasar ta Togo. Zaɓen na 'yan majalisu zai gudana ne ranar 2 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Alƙaluma na da nuni cewa kusan kujeru 40 ne jama'ar ƙasar za su zaɓa, yayin da doka ta baiwa shugaban ƙasar damar naɗa 20 daga cikin 'yan majalisu. A sabon kundin tsarin mulkin ƙasar ta Togo, waɗannan 'yan majalisu da suka haɗa da wakilai da dattijai ne za su zaɓi shugaban ƙasar a nan gaba. Shigar majalisar dattawa na ɗaya daga cikin matakan ƙarshe na kafa cibiyoyin jamhuriya ta biyar a wannan ƙasa ta Togo.
Labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta buƙaci Habasha da Somalia su gaggauta aiwatar da yarjejeniyar kawo ƙarshen zaman tinkiyar da ke tsakanin ƙasashen biyu masu makwabtaka da juna. Biyo bayan wato damar da Habashan ta samu na amfani da gabar tekun da yankin Somaliland, yarjejeniyar da ta kira matsayin wani abu mai matuƙar mahimmanci. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙasashen Habasha da Somaliya masu makotaka da juna sun samu rashin jituwa ne tun bayan da Habashan ta kulla yarjejeniya a cikin watan Janairun da ya gabata da yankin Somaliland da ya balle daga Somaliya, sakamakon neman gina tashar ruwa a gabar tekun. A cikin martanin da ta bayar, Somaliland, wacce ta ayyana samun 'yancin kai daga Somaliya a shekarar 1991, ta ce ya zama wajibi Habasha ta amince da kasancewar ta ƙasa mai zaman kanta a hukumance. Ko da yake birnin na Addis Ababan bai tabbatar da hakan ba. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan, da ya sanar da batun shirin zaman tattaunawar a shekara mai zuwa, ya kuma ce yana da yaƙinin yarjejeniyar za ta taimaka wa Habasha samun damar gina tashar a tekun da ta daɗe tana fata. Tuni dai Firaministan Habasha Abiy Ahmad da shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud suka isa birnin Ankara domin zaman tattaunawa, biyo bayan zama biyu da aka yi a baya da ba su yi tasiri ba.
To, ƙasar Somaliya ta sanar da janye dakarun gwamnatin tarayya daga yankin kudu maso yammacin Juba bayan wata arangama da ta yi da dakarun yankin daga jihar Jubaland da ta yanke hulɗa da gwamnatin tarayya. An gwabza kazamin fada kusa da garin Ras Kamboni da ke gabar teku a ranar Laraba, inda aka kai ɗaruruwan sojojin gwamnatin tarayya bayan Jubaland ta sake zaɓen shugabanta Ahmed Mohamed Islam Madobe a wata kuri'a da aka kaɗa a watan jiya. Majalisar Ɗinkin Duniya na zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da tura makamai ƙasar Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita ta hanyar amfani da wasu jirage da ke sauka a wasu ƙananan filayen saukarsu a kan iyakar ƙasar da Chadi. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu rahotanni na kamfanin dillancin labaru na Reuters sun nuna akalla jirage 86 daga haɗaɗɗiyar daular Larabawa ne suka nufi wani filin jirgin sama a Amdjarass da ke gabashin Chadi tun bayan barkewar yaƙin Sudan a watan Afrilun shekarar 2023 da zummar kaiwa mayaka makamai a Libya. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wacce ke zama babbar ƙawa ga ƙasashen yamma a yankin gabas tsakiya, ta musanta zargin da aka yi mata, inda take cewa tana kai kayan agaji ne zuwa Sudan ta Chadi amma ba makamai ba. Ƙasar ta kuma yi watsi da rahoton da kwamitin ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar tun a watan Janairu, wadda ya zarge ta da samar da kayayyakin soji ta tashar jirgin saman Chadi ga rundunar kai ɗaukin gaggawa da ke yaƙi da sojojin Sudan a rikici da ya ɓarke a tsakaninsu. Rikicin dai ya yi sanadin mutuwar dubun dubatar mutane da jikkata wasu da dama tare da raba wasu da dama da matsugunansu. Wasu hotunan bidiyo da ba tantance ba da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar daga Amdjarass ya nuna wasu shaidu guda biyu da aka samu akan hanya da aka Jibge ɗauke da akwatunan kaki, wadda wasu daga cikinsu ke ɗauke da alamar tutar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
RFI Hausa ke zuwa muku kai tsaye, za ku iya sauraron wannan shirin kai tsaye ta bidiyo a shafinmu na Facebook. Duban dubatar al'ummar Siriya sun bazu a birnin Damascus yau Juma'a suna gudanar da shagulgulan murnar komawa mulkin ƙasar hannun 'yan tawaye da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad a wani yanayi da ake ganin tururuwar 'yan siyasa mazauna ƙetare ke komawa gida. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Shugaba Abu Muhammad Aljulani da kansa ya buƙaci fitowar al'ummar Siriya don gudanar da shagulgulan da ya bayyana da na 'yanci a birnin Damascus bai da ya jagoranci sallar Juma'a yau ɗin, a wani yanayi da ake dakon Prime Minister Muhammad Al-Bashir ya sanar da muƙarraban sabuwar gwamnatin da zai kafa duk dai a yau. An ga dai yadda 'yan ƙasar ta Siriya suka bazu akan tituna suna shagulgula, yayin da wasu suke gudanar da addu'o'in samun nasara bai da suka bayyana mulkin da 'yan tawayen za su yi a yanzu da cikakken 'yanci ga jama'a, wanda ya kawo ƙarshen abin da suka kira kama karyar mulkin iyalan gidan Assad na fiye da shekaru 50. Wannan shagulgula na zuwa a daidai lokacin da sakataren wajen Amurka Antony Blinken ke ziyara a Turkiya, guda cikin ƙasashen da ke goyon bayan tsagi ɗaya na 'yan tawayen Siriyar, inda ya nanata wa shugaba Recep Tayyip Erdogan buƙatar Amurka na kawar da mayaƙan IS a cikin ƙasar. Kuda yake ya ce Washington a shirye take ta mara baya ga Damascus, amma bisa sharaɗin tabbatar da adalci ga kowane ɓangare.
An yi jana'izan Falasɗinawa 33 da sojojin Isra'ila suka kashe a yankin Gaza sakamakon wani hari ta sama da suka kai wani gidan aika wasiku inda suke neman mafaka. Likitoci sun ce iyalai da rikicin da aka kwashe watanni 14 ya raba da muhallansu sun nemi mafaka a gidan aika wasiku da ke sansanin Nuseirat, inda Isra'ila ta kai hari ta sama da yammacin Alhamis. Shugaba mai jiran gado na Amurka Donald Trump ya ce bai yadda da damar da takwaransa Joe Biden ya baiwa Ukraine ba na yin amfani da makamai masu linzami da Amurka ke bata wajen kai hare-hare cikin Rasha. Trump ya bayyana haka ne yayin hira da mujallar Time, wadda ta bayyana shi a matsayin gwarzon shekarar 2024. Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya, ya ce kalaman na Trump alama ce da ke nuna zai cika alkawarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine.
A wannan magana da zababben shugaban Amerika Trump ya yi, ɗaya daga cikin mataki ne da zai iya kawo warwarewar wannan matsala ta yaƙin Rasha da Ukraine. Sannan babban mataki kuma, kamar yadda na faɗa, idan Amurka ta janye daga matsin lambar cewa sai Ukraine ta shigo cikin NATO, to wannan zai iya sassauta lamarin ko ma ya kawo ƙarshensa, domin daman can akwai wannan yarjejeniya wacce suka yi tun bayan rugujewar bangon Berlin cewa ita NATO ba za ta matsa gabashi ba. To kuma sai gashi Amurka tana amfani da wannan ta karya wannan yarjejeniya, tana matsawa ɗin. To a gaskiya warwarewar matsalar ta dindindin ya ta'allaka ne ga janye wannan aƙida ta cewa za a ci gaba da faɗaɗa ita ƙungiyar tsaro ta NATO.
Farfesa Kamilu Sani Fagge a tarayyar Najeriya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya naɗa François Bayrou a matsayin sabon firaministan ƙasar a yau Juma'a bayan kuri'ar yankar ƙauna da aka yankewa magabacinsa. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban na Faransa Emmanuel Macron ya naɗa François Bayrou a matsayin sabon firaminista bayan kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna da majalisa ta yi wa firaminista a ƙasar Michel Barnier. Bayrou mai shekara 73 gogagge ne kuma sanannen ɗan siyasa mai tsakatsakin ra'ayi, yana kuma da kyakkyawar alaƙa da shugaba Macron. Ana ganin cewa gogewarsa a siyasa za ta taimaka wurin daidaita lamura a ƙasar, kasancewar babu jam'iyyar da ke da rinjaye a majalisa. Babban aikin da ake ganin Bayrou zai yi shine tattaunawa da dukkanin ɓangarori daban-daban na jam'iyyu domin daidaita lamura a ƙasar, kamar yadda wasu makusantan shugaban Faransa Emmanuel Macron suka tabbatar. A baya-bayan nan aka wanke Bayrou daga zargin aikata ba daidai ba da kuɗin 'yan majalisar tarayya na nahiyar Turai.